بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dukkanin yabo da godiya da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da kaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Asabar, wanda yau ina jin muna 18 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda kuma shi ya daidai da 8 ne ko 6?
6.
A, 7 ne.
7 na.
7 ga watan 3, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2026. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan masallaci namu mai albarka, a inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta mu da aiki da abin da muke karantawa.
Amin.
Kuma ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da yin bayanin abin da yake daidai. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare halussan mu daga kurakurai a cikin littafin Allah. Muna cikin suratul Baqa Ali Imran. Kuma karatunmu na jiya mun tsaya daidai aya ta 49, a inda yau za mu tashi ta aya ta 50. Bayan ko ci gaba da bayanin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake ma al'ummarsa, ko kuma busharar da Allah yake wa innan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na samun yaro, da kuma halayensa da sifofinsa, da kuma abin da ya zo ma al'umma ta da shi duka, Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya gaya musu cewa daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na aya ko kuma mu'ujiza, ya karanto musu cewa daga cikinsu akwai wa uhyil mauta bi isnillahi wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Ina rayar da matattu, ina kuma ba ku labari dangane da abin da kuke ci da kuma abin da za ku koye cikin gidajenku. Allah ya ce inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. A cikin wannan labari da Annabi Isa yake ba ku labari, lalle akwai aya abin lura ga mutanen da suke masu imani da Allah ya sanya mu cikin masu imani.
Amin.
Sai Annabi Isa ya ce wa musaddiqan lima bayna yadayya.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce wa musaddiqan lima bayna yadayya, kuma ni Annabi Isa alaihi salatu wassalam ina gagganta duk abin da ya wuce gabana, littattafan da suka wuce gabana, min at-taurat wal injil, min at-taurat na at-taura, ina gagganta abin da ke cikin at-taura gaba ɗaya. Wali uhilla lakum, kuma na zo ne dan in halatta muku ba'd alladhi hurrima alaikum, sashen abubuwan da aka haramta muku. Wannan sai ya nuna Injila a cikinta akwai abin da ta shahe na hukuncin da ke cikin attaura. Domin an ce Annabi Isa yana halatta abin da aka haramta muku, kenan akwai wani hukunci wanda zai shahe wanda ya zo a cikin attaura, yanzu Injila ta sauka ta shahe wannan hukuncin. Waji'tukum bi ayatin min rabbikum, kuma ya ce na zo muku da ayoyi daban-daban min rabbikum, daga Ubangijinku, shine Allah. Wayannan ayoyi da na zo muku da shi, dukan su ayoyi ne da suke tabbatar da ni manzon Allah ne, kuma abin da Allah ya saukar gare ni sako ne daga Allah. Domin dukan su wasu mu'ujizoji ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar a kaina, masu nuna cewa ni annabin Allah ne ko ni manzon Allah ne. Don haka fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, ku yi min da'a. Haka Annabi Isa ya ce. Kaga wace itukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da ayoyi daban-daban daga Ubangijinku. Kina anan ma Annabi Isa ya barantar da kansa cewa shi ba Allah ne ba, dan ya ce ya zo da ayoyi, amma kusa ya ce min rabbikum, daga Ubangijinku. Fattaqullaha, ni tsoron Allah abin bauta na gaskiya, ni ba Allah ne ba. Wa ati'uni, kuma ku yi min da'a a cikin dukkan abin da na umarce ku. An gane ko? Kuma sai ya ce inna Allaha rabbi wa rabbukum.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Annabi Isa ya ce inna Allaha, kuma ku sani lalle Allah, rabbi shine ubangiji na, abin bautata, wa rabbukum, kuma shine abin bautanku.
'Yan uwa, Annabi Isa bai ƙara tabbatar da, bai ƙara barantar da kansa ba? Annabi Isa ya ƙara barantar da kansa, domin ya gwada musu cewa akwai Allah, kuma shi karan kansa bawa ne na Allah, Allah yake bauta, kuma shi ne abin bautarsa. Kuma sai ya ce wa rabbukum, kuma shi ne ubangijin ku, shi ne abin bautar ku kenan. Fa'buduhu, ku bauta mishi. Hadha siratun mustaqim, kuma wannan ita ce hanya ta madaidaiciya. Ni ina akan wannan hanya, don haka duk wanda ya bi ni kuma zai bi wannan hanyar. Shi ne tabbatar da bauta ga Allah da kuma tsayawa akan hanya madaidaiciya wadda Allah ya ɗora ni akan ta. To wannan duka maganganu ne da Annabi Isa alaihi salatu wassalam yawa al'ummarsa. Mala ya ce wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, ay muqarrirun, ina mai tabbatar da, wa musabbitun, kuma ina mai tabbatar da abin da ya wuce na littafai a gabana. Wali uhilla lakum, kuma na zo dai in halatta muku ba'd alladhi hurrima alaikum, sashen abin da aka haramta muku. Sai mala ya ce fihi dalalatun, a cikin wannan zance akwai dalili gahiri ala anna Isa alaihi salatu wassalam, akan cewa Annabi Isa nasakha ba'da shari'atal at-taurat, ya shahe sashen shari'ar da ke cikin at-taura. Abin da ya dole shi na Injila kenan ya shahe wani abu daga abin da ke cikin at-taura. Wa huwa sahihu, kuma wannan shine zance mafi inganci min al-qawlaini, daga cikin maganganu guda biyu da malamai suka yi. Wa min al-ulama, daga cikin wasu malamai akwai wanda suka ce lam yansakh minha shay'an, babu abin da Annabi Isa ya shahi na abin da ke cikin at-taura. Amma dai Allah ya ba shi ilimin at-taura, kuma Allah ya ba shi ilimin Injila. Ya haddace at-taura, littafin Annabi Musa, kuma ya haddace littafin sa shine Injila. Kuma babu wata doka daga cikin dokoki na Injila na at-taura da Annabi Isa ya shahi. Amma nassin Qur'ani yana nuna cewa akwai wani abin da ya shahi, tunda Allah ya ce wali uhilla lakum, dan in halitta muku ba'd alladhi hurrima alaikum, sashen wani abin da aka haramta muku. Ina akwai wani abin da aka haramta ma mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam a cikin attaura, wanda mai tsanani ne, mai wahala ne. Ya ce to ni ko na zo sai in haramta muku shi, in halatta muku abin da yake mai sauƙi ne. Wa inna ma ahalla lahum ba'da ma kanu yatanaza'una fihi. Malamai suka ce Annabi Isa ya halatta musu, su mutanen Annabi Musa, ya halatta musu ma kanu yatanaza'una fihi, abin da suka kasance suna gaddama, suna jaye akan shi. Fa akhta'u, sai suka yi kuskure. Ga sai Annabi Isa ya zo ya kuranye musu, ya hito musu da abin karara, ya bayyana musu dokar Allah a cikin sa. Kama qala fil ayati al-ukhra, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ambata a wata aya ta daban, ya ce wali ubayyana lakum, na zo dai in bayyana muku ba'd alladhi takhtalifuna fihi, sashen abin da kuka kasance kuna saɓani a cikin sa. Don haka a nan sai malamai suka ce kenan Annabi Isa ba shahewa yayi ba, a'a, ya zo ne yayi bayanin wani abin da suke saɓani a kansa. Don haka ba shahe wani hukunci yayi ba, a'a, akwai hukunci amma yana dunkule, sai zo ya ƙara musu bayani a cikin Injila. An gane ko? Sai kuma ya ce wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Na zo muku da ayoyi daban-daban daga Ubangijinku, ku ji tsoron Allah kuma ku min da'a. Inna Allah, lalle Ubangiji, rabbi shine Ubangiji na, shine abin bautata, wa rabbukum, kuma shine abin bautar ku, fa abuduhu, ku bauta ma Allah. Wannan yana tabbatar mana cewa kenan wannan shine aikin annabawan Allah, tallar bautar Allah shi kadai, tabbatar da tauhidi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan yana gagganta abin da Allah ta'ala ya ambata cewa wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Annabi Isa ya yi kira zuwa ga tauhidi, Annabi Musa shi ma ga abin da yake cewa, haka nan ma cikamakon annabawa Annabi Muhammad shi ma yana kira ne zuwa ga tauhidi. Sai Allah ce:
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟
Na'am.
قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Allah ya ce falamma ahassa Isa minhumul kufra, lokacin da Isa, annabi Isa alaihi salatu wasalam kenan, yana ta kira na a zo a bauta ma Allah, inna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu, yana ta kira a bauta ma Allah, Allah shine abin bauta da gaskiya. To amma a lokacin da kira yayi kira, falamma ahassa, lokacin da ya fahimci ko ya sani, domin an ci ahassa ana nuhin alima ko kuma istash'ara, ya ji a rayuwarsa. Don mana suka ce idan aka ce abu ahassa, abin da ake ji da kunne, ko ake iya gani da ido, ko ake iya wato tabin shi da hannu, shine ma'ana ahassa. Abin da ka gani ko abin da ka fahimta ko abin da ka ji ko abin da ka lalaba da hannun shi, da hannun ka gan shi, to sai a ce ahassa. Shine sa lokacin da al'amari ya rikice tsakanin Annabi Yusuf alaihi a ƴan uwan Annabi Yusuf sun tafi da Annabi Yusuf sun halakar da shi, damuwa ta kai damuwa ga Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam, sai ta ya bunay yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhi. An tafi da Annabi Yusuf an halakar da shi, ga kuma kanansa Bunyamin shi ma an tafi da shi. A ƙarshe kuma sarki ya riƙe shi saboda an saci kayan sarki. An koma wajen Annabi Yaqub, babu Annabi Yusuf, babu kuma Binyamin. Suka ba da labarin ga abin da ke faruwa. To shine yake cewa ya bunay yadhhabu fatahassasu min Yusuf, ya ku ‘ya'yana, ku tahi fatahassasu, ku yi bincike, ku jiyo labari wanda za ku jiyo ƙila ko ta hanyar sani, ko ta hanyar gani, ko ta hanyar ji da ido, ko kuma ta hanyar taɓi ne da hannunsa. Ku je ku bincike. Shine falamma ahassa Isa, lokacin da Isa ya fahimci ko ya ga ko kuma ya ji cewa lalle su wa'annan da yake kira zuwa ga bautar Allah, ya fahimci minhumul kufra, ya ga doge wasu akan kafirci, lalle babu alamar jiyowa su dawo zuwa ga bautar Allah. Balma a wannan lokaci suna yunkurin su ga cewa sai mai barazana ta kashe. A wannan lokaci suna ƙoƙarin su ga cewa ba sun kashe shi. To lokacin da ya fahimci al'amarin fa ba na mutum ɗaya ne ba, kuma ya ga doge wasu akan kafirci, kala sai ya ce man ansari ila Allah, wa zai taimake ni ila Allah, zuwa ga tabbatar da da'awar Allah, wa zai taimake ni zuwa ga tabbatar da bauta ga Allah shi kadai, wa zai agaza mini, wa zai taimake ni, wa zai tallafa mini wajen isar da wannan da'awar. Shi kenan wannan nan mana da'awa ta addini tana buƙatar mataimaka, da'awa ta addini tana buƙatar ma'agaza. Shine sa Allah da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zaban masa mataimaka ko in za su tallafa masa ko in za su agaza mishi. Kuma sai Allah ya ba su umarnin su agaza mishi, su taimaka mishi, don aikin ba na mutum ɗaya ne ba. Shi yasa annabi yake cewa babu wani annabi face yana da mataimaka, yana da sahabbai, yana da al'ansar masu taimaka masa wajen isar da saƙon Allah. Babu ɗan adam abinda ba ta ke cewa hannu ɗaya. Ehe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ma ana cikin karamcin mabiya Allah, ana Makka, hukuma ta yi yawa, bala'i ya yawa, gabas da yamma, kuma ga su a wannan lokacin suna ‘yan kaɗan. Balma a wannan lokacin yana da ƙarancin mabiya masu taimaka masa, kuma Allah ya jarrabe a wannan lokacin babu su.
Akwai Khadija, Allah ya karɓi rayuwarta. Akwai kawunsa Abu Talib, shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. Yana ba shi kariya, yana taimaka masa, duk da ba musulmi ba ne, duk da bai karɓi da'awar manzon Allah ba, amma son sa da annabi da ƙaunarsa tasa yana ba manzon Allah kariya. Babu irin abin da ba a yi ba na aga an ci zarafin annabi a lokacin da yake raye, ya ce ina ko alama. An taɓa yin tawaga, aka haɗu Ƙuraishawa, tsohinsu da yaransu da matasansu, aka je aka iske shi, aka ce muna so saboda mun ga son kaya maka yawa, ɗan ɗan kawo ka kana so ne, kana ƙaunarsa, shi yasa kake ba shi kariya. To abin da muke buƙata, mu za mu baka namu ɗaya, ko za mu ɗauki wani ɗa daga cikin ɗayan mu baka, kai kuma ka ba mu wannan ɗan naka da yake zagin ainihin allolinmu, da yake zagin abubuwan bautanmu, wanda ya jahiltar da mu, ya kafirtar da mu, ya ce ba mu kan gaskiya, yana bacin allolinmu, ka ba mu shi mu kashe shi, mu baka wannan ɗan namu, saboda mun ga son ɗa ne ke maka yawa. Ya ce ai wannan ko hankali ba ya ɗauka. Ya zan ba ku na faɗa ku kashe, ko kuma kamin naku in ciyar da shi, in shayar da shi. Don haka an yi an bi kowace hanya don ya ba da haɗin kai a kashe annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ina, bal ma abin da yake ci ma annabi ya ci gaba da ƙwace ainihin bai, ya ci gaba da yin bayanin abin da Allah ya kushe da gaskiya. Wallahi lam yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassil bi turabi dasinan. Ina cewa wallahi ba za su taɓa kai ga jikinka ba muddin ina raye, sai in aimin hilo da turbaya, ma'ana sai an kai cikin kabari ansa, amma in ina raye har abada ba wanda ya sai tabe ka. Fasda bi amrika ma alayka gababatan, ka je ka fashe kwai, ka faɗi gaskiya, ka yi bayanin abin da Allah ya saukan maka, kar ka yi baƙin ciki. Ka je ka yi duk abin da ya kamata ka yi, tare da ko ba musulmi ba ne. Ka je ka yi duk abin da ya kamata ka yi, babu wani wanda ya ishe shi taɓe ka muddin ina raye. Sai ce kai, laula malamata aw khidar masabbatin lawajadtani sam'an bi dhaka yaqinan. Wallahi ni ma da kake gani, ba dan da jin tsoron zargi ba daga mutane, a ce dattijo iri na, tsoho iri na mai shekaru, na koma cikin 'yan yara, ina addinin su, na bar addinin iyaye na da kakanni na, lawajadtani sam'an bi zaka yaqinan, da ka same ni ina mai sauraron ka kuma ina mai yaqinan tuwa da abin da ka zo da shi. Amma duk da mai imani, je ka zartar da abin da duk Allah ya ce kai. Shi na sa shi kuma saboda kwaɗayi da irin tallahi da taimakawa da agazawa da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam yake so a ce ina dama a ce ya karɓi la ilaha illallah. Shi ne sa a lokacin mutuwar sai yana cewa ya ammi, qul la ilaha illallah kalimatan uhajja laka biha inda Allah. Ya baba, ka ce la ilaha illallah, shi kaɗai nake so, ya kai kawuna. Da ka faɗi wannan kalma to shi kenan ka tsira. Zan zo gaban Allah in ce ka faɗi wannan kalma, saboda Allah ya shigar da kai aljannarsa. A lokacin yana tare da manyan manyan arna ke wani shi, ya dubi annabi, ya dube su, sai su ce a targabu an millati Abi Talib, yanzu ka kyamar addinin kakanka, ka kyamace shi ka kama na addini. Annabi ya yi wannan hasu uku, a ƙarshe ce na akan addinin kakansa. To wannan lokaci da Allah ya karɓi rayuwarsa, sai ya shiga cikin damuwa. Ga shi Hadiya take taimaka masa ta ɓangaren tattalin arziki da abinci da abin da zai ci. Shi kuma wannan na taimaka masa ta ɓangaren abin da ya shafi kariya, defense. Yana ba shi kariya, shi ko Allah ya jarrabe shi a wannan lokaci. Da haka wannan lokaci sai ya kamata bari ya koma Ta'ifa don ya samu watakila can waɗanda za su kama mai wannan aiki na da'awa. Wata muhallin shahid an nuna makiwa shi wannan aiki ne da yake buƙatar mataimaka. Aikin da'awa aiki ne da yake buƙatar mataimaka. Ba aiki ne ɗan adam ba guda.
An gane ko? Ai kuna gani ko daga wannan aikin nan ko? Bai sai in zo in aza kayan lasfika ba, in kunna, in gyara, in aza tebur, in yi komai, in kawo lasfika, dole sai an samu taimaka ko? Wanda za su yi wannan aiki daban, ni ko in zo in fassara, in yi bayanin abin da Allah ya faɗa. To da'awa ta addini da abu ce mai buƙatar al'umma, mai buƙatar mataimaka. Saboda hakan ga sai ya nemi mataimaka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je Ta'ifa, ya fara da'awa tare da ainihin bawansa Zaid bin Haritha. Yana cewa shi ma wa zai taimake shi, wa zai agaza masa wajen yaɗa wannan da'awa ta Allah. A wannan lokacin ba su fahimce shi ba. Suka yi kukan kura a cikinsa, ana mai kuwa, ana jifarsa, ya koma can inda ya hito. Haka ake biye da shi, ana jifarsa, ana mai ihu. Zaid bin Harisa yana kare jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka yi jiwa sai ya kare, ya buɗe hannayensa saboda jiwa ta same shi kar ta samu manzon Allah. Haka suke suna gudu sai su so wata gona ta wasu bayan Allah marayu guda biyu da aka bar ma wannan gonar, suka shige cikin wannan gonar. Suka koye cikin wannan gonar sai da abu ta lafa sannan ya taso ya dawo. Ya sake dawowa ainihin garin Makka. To amma wannan garin bayan annabi ya hijira ya dawo Madina, an kawo da wannan musulunci, ko manzon Allah ya sake naɗa tawaga, aka zo aka yi fatahin wannan garin. Aka sake zuwa aka tallata addini, kuma suka karɓa, suka yi maraba, suka karɓi addinin musulunci. Allah ya yi wannan ne don me? Don a bar kallon su da wancan aikin da suka yi. Wancan lokacin sun jehi annabi, sun kori annabi, wannan lokacin kuma sun karɓi annabi, sun yi lale-lale da maraba da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yanzu in ka zo garin, masha Allah, ya tara malamai, ya tara masu jin tsoron Allah. Ana zuwa wurin garin kan tarihi kawai a duba a gani. Allah ya gafarta mana. In ka zo garin za a gwada maka har wannan gurin da manzon Allah ya shiga ya ɓoye shi da ainihin Zaid bin Harisa. Gari Allah ya mai albarka saboda a bar kallonsa da wancan aikin da yi. To shine Annabi Isa ya ce shi ma'anan man ansari ila Allah, wa zai taimake ni zuwa ga tabbatar da wannan da'awa ta Allah? Qala al-hawariyun, sai hawariyawa suka ce nahnu ansarullahi, mu ne mataimaka addinin Allah, mu za mu tallafa maka, mu za mu agaza maka. Yadda shi ma manzon Allah su Abubakar da su Umar da su Usman da sauran manyan sahabbai suka ce mu za mu agaza maka, mu taimake ka wajen yaɗa wannan da'awa. To shi ma Annabi Isa ya samu sahabbai da suka ce nahnu ansarullah, mu ne mataimaka addinin Allah. Malamai sun yi ƙoƙarin su fassara menene hawariyun. Wasu sun fassara cewa hawariyun wato ana nuhin masu wanki, saboda fara wato zama wasu da fararen tufafi da hasken tufafi, mutane ne masu tsafta, don haka aka ambace su hawariyi. An gane ko? Haka wasu suka ce. Wasu suka ce a hawariyun ana nufin dai al'ansar, wasu mutane ne dai mataimaka. Su ne suka yi kukan kura suka ce mu ne za mu taimake ka, za mu taimaki addinin Allah. Kuma amanna billahi, muna gaya ma daga karan farko mun yi amanna da Allah, mun yi imani da Allah. Abinda Allah ya aiko ka na kira zuwa gare shi, to mu mun fara imani da wannan. Washhad bi annana muslimun, suka juyo kuma wajen yan uwan suna cewa ku shaida mu kan daga yau mun musulunta, mun mu kauya zuwa ga addinin Allah, kuma za mu taimaki Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shine malaci falamma ahassa Isa ay istash'ara minhum, lokacin da Isa ya gano ko ya san ko ya ji at-tasmimu ala al-kufri, dumancewa sun dumance akan kafirci, wal istimraru ala dalal, kuma sun doge akan bata.
Qala, sai ya ce, man ansari ila Allah. Mujahid ya ce abinda ake nufi man ansari ila Allah, man yattabi'uni ila Allah, wa zai bi ni zuwa ga tabbatar da addinin Allah. Sufyan al-Thawri, ɗaya daga cikin magabata, ya ce abinda ake nufi da man ansari ila Allah, ai man ansari ma Allah, wa zai taimake ni tare da Allah, ma'ana wajen tabbatar da abinda Allah ya ce in yi. Sai ma ce wa zahiru annahu arada man ansari fi da'wati ila Allah, ina nuhin wa zai taimake ni wajen tabbatar da da'awa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kama qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda manzo Allah ya ce fi mawasim al-hajj qabla an yuhajir. Kamar yadda shi ma manzon Allah ya tashi a wajen taron aikin hajji, yayi yokuwa irin wannan yokuwa cewa wa zai taimake ni akan tabbatar da addinin Allah. To irin wannan kira da Annabi Muhammad yayi shine Annabi Isa yi. Qala al-hawariyuna, sai hawariyawa suka ce, nahnu ansarullahi, mu ne mataimaka Allah, ma'ana mu ne za mu taimaki addinin Allah. Nahnu ansarullah, amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa shahada bi anna muslimun, kuma ku shaida cewa lalle mu mun zama musulmi, mun miƙa zuwa ga Allah. Rabbana amanna bima anzalta.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Sai suka ce rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula. Ya Ubangiji, daga yau muna shelantawa cewa mun yi imani da kai kuma mun yi imani da abin da ka saukar. Wattaba'na ar-rasula, mun bi wannan manzon da ka aiko mana, shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mun yi da abin da ya zo da shi, mun yi imani da abin da ya zo da shi, mun yi da cewa manzo ne daga Allah. Fakatubna ma ash-shahidi, ka rubuta mu cikin masu shaida akan cewa lalle Annabi Isa ya isar da manzanci. Malamai suka ce alhawariyun kila kanu qisariyin, an ce an ci musu hawariyin saboda kamar gajejjerun mutane ne. Wakila sammu bidhalika li bayad thiyabihim, wasu suka ce ya ambace su da hawariyin saboda li bayad thiyabihim, saboda fararen tufahinsu. Wata mutane ne suka ainihin suke ta'ammuli da fararen tuwahi kowane lokaci, ba su da tuwahi irin fararen tuwahi. To kun ga sun yi daidai da abin da manzo Allah karantar da mu. Annabi ya ce ku yawaita sa tufahin fararen tuwahi, albisu min thiyabikum albiyad, ku yawaita sa fararen tuwahi, fa innaha min khairi thiyabikum. Ko annabi ya ce domin tana daga cikin mafifitan tufafin ku. Sai ya ce wa albisu fiha mautakum wa kaffinu fiha mautakum, kuma ku rihe matattunku, gawakinku a cikin fararen tuwahi. To shine sa za ga tarihin mutanen kirki, za ga suna yawan sa fararen tuwahi. Ba kuma abin zargi ba ne kai in ka sa wata kala waɗanda ba farare ba, amma ana nuna afdaliya, ma'ana fifiko. Wanda ya sa fararen tufafi ya fi wanda ya sa wata kala da ba farare ba, amma kowanne ya aikata abin da yake halal. An gane ko?
Na'am.
To aka ce wataƙila saboda sun lazumci fararen tuwahi shi da sa ake kiran su hawariyu. Wakila wasu suka ce kuma saboda sayyadi, wata ƴan farauta ne, suna sana'a farauta. Kun san farauta ai ko? A je a kamo namun daji wanda Allah ya halatta a ci, a je a kamo a ci ko a sayar. To suna wannan ita ce sana'ar su, don haka aka ambace su da wannan suna na hawariyun. Wasahihu anna al-hawariyun, yace amma magana ingantaccen magana, abinda da ake da hawariyun ana nuhin ansar. An ka ce hawari ana nuhin annasir, mai taimako. Kama tabbata fi sahihaini, kama wanda yana ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a wani hadisi cewa inna li kulli nabiyyin hawariyan, lalle kowane annabi yana da hawariyawa.
Yana da mazaje mataimaka wanda suke taimakawa wajen daga addinin Allah. Kowane annabi. Annabi Nuhu yana da hawariyawa. Annabi Ibrahim yana da hawariyawa. Annabi Musa yana da hawariyawa. Annabi Isa yana da hawariyawa. Annabi Muhammad shi ma yana da hawariyawa. Sai ya ce wa hawari Az-Zubair ibn al-Awwam. Ni kan bahaware na mataimaki na shine Zubair bin Awwam. To kenan wannan nan nuna mana ai abin da ake da hawari, hawariyin ko hawariyun, ana nufin dai mataimaka waɗanda za su agazawa su taimaka wajen tabbatar da da'awar addinin musulunci. To annabawa kowanne suna da ainihin hawariyawa. Kuma ya tabbata ma a wani hadisi manzon Allah ya yi irin wannan magana. Fakatabna ma'a shahidi, suka ce ka rubuta mu ma'a shahidi na tare da masu shaida. Qama ma'a ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa hadha isnadun jayyid. Mala ya ce abin da ake nufi ka rubuta mu ma'a shahidi, ai tare da waɗanda suka tsayu a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da hawara suka yi. To bayan sun ce su ne mataimaka ko kuma su ne sun imani da Allah, suka ce kuma?
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
To bayan wa'annan sun yi imani da Annabi Isa, sun bi Annabi Isa, kuma sun ci gaba da yada da'awa ta addinin musulunci. To sai kafiran wannan lokaci waɗanda ba su yi imani da Annabi Isa ba alaihi salatu wassalam suka yi yunkurin su kashe Annabi Isa. Suka yi yunkurin suka mai barazana ta kashe tare da waɗannan sahabban nashi. Sai ya zamanto ya haɗu da ainihin maƙiya, domin kowane manzo Allah bai bar shi haka nan ba. Sai da Allah ya aiko shi, kuma tare da shi akwai makwabta, akwai maƙiya wanda suke ƙoƙarin suka cewa sun ga baya gare shi. Kuma wannan shine sunnar Allah a cikin bayan Allah managarta mutanen kirki. Duk mutumin da yake da'awa don tabbatar da addinin Allah, sai ya samu barazana, sai ya samu ƙalubale a rayuwarsa, sai ya samu maƙiya. Don haka Allah yake gaya mana cewa am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa wad-dharra. Allah ya ce wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul والذين amanu والذين ma'ahu mata nasrullah.
والذين متى نصر
Haka kawai kuna tsammanin ɗaya ku shiga aljanna dan ɗaya kun yi imani da Allah kawai, kun ce kun da Allah, ɗaya ku shiga aljanna ba ƙalubale, ba hayaniya, ba barazana. Wallahi dole sai ka samu barazana. Idan imanin ƙwarai ne ke gare ka, wallahi sai ka samu hayaniya, sai ka samu barazana. Za ka samu wannan barazana a unguwarku, za ka samu barazana a garinku, za ka samu barazana a cikin family ɗinku. A ce kai ne hatsabibi, a ce kai ne baka jin magana, a ce kai ne kaza. Duk abin da aka ce za mu yi sai ka ce Allah ya ce ko annabi. Ko ba ka ba? Kowa zai samu gwargwadon jarrabawarsa. Kuma haka manzon Allah ya ambata. Duk wanda adda imani, wallahi sai Allah ya jarrabe shi gwargwadon imaninsa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddul ibtila al anbiya, wanda suka fi kowa tsananin jarrabawa su ne annabawan Allah, dan sun fi kowa imani. Don haka Allah ba zai ƙyale su ba. Sannan wayan suka biyo su baya, fal amsal thumma al amsal, sannan daga wannan zuwa wannan. Annabi ya ce idan a cikin imaninka akwai tsanani, kana da imani, babban imani, to sai zaman to za ka haɗa jaraba mai yawa. Dan in ya zaman to imaninka ya ka ne, to kuma sai ka samu jarraba gurgurai da kake. An gane ko?
Na'am.
Saboda haka jarrabawa alama ce ta imani, alama ce ta Allah yana son ka. Kuma jarrabawan nan Allah bai yi alƙawarin sai ɓangare kaza zai aiko maka ita ba. Ba mamaki ko baka samu jarrabawa ta ɓangaren abokanan zama ko abokanan rayuwa, Allah ya jarrabe ka a cikin family ɗinka, ko Allah ya jarrabe ka a cikin ‘'ya'yanka. Zan yi gani ya za ka yi, kamar yadda Allah ya wa annaba irin wannan jarrabawa.
Suna kira zuwa ga addinin Allah, amma kuma ga 'ya'yansu sun bauɗare. Sun yi duk abin da za su yi kuma akan su dawo da su akan tafarkin Allah, abin ya tutura saboda ba aikin su ne ba. Su kawai isar da sako ne aikin su, amma shiryawa hannun Allah take. Kana da'awa annabin Allah kake, amma kuma ga matarka wadda kake kwanciya da ita mai haifan ma ɗaya ta bauɗare, ta ƙi Allah, kuma an yi ƙoƙari a ga cewa an dawo ita akan tafarkin gaskiya, kuma abin ya tutura. Saboda mi? Saboda ba aikin sa ne ba, aikin Allah ne. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
ولكن
To kana iya samun jarraba ta ɓangaren 'ya'ya ko mata ko abin da ya kama da shi, ko ka samu jarrabawa a garin ku, ka fahimci addini, su saura ba su fahimta ba. In kai yana a ce a'a, suna son al'ada, gargajiya, kafirci, shirka, kai kuma ka ce sai Allah. Ina ba za a yi kaza ba sai mun ji yadda annabi ya ce ayi, sai yadda Allah ya ce ayi. Su ko suna son su ga cewa sun yi yadda suka isko iyayensu da kakanninsu na yi. Don haka dole ka samu ƙalubale. Allah ya ce wa'ancan ha masu imani na farko, massatuhumul ba'sa wa darra, cuta da jarrabobi irin na rashin lafiya sun same su, da cututtuka daban-daban, kawai dan ɗaya sun yi riko da addinin Allah. Mun ba ku kissat wayancan bayan Allah na je ko rame ne fa wani kafiri yayi, duk wanda ya ce Allah kaɗai ne abin bauta to ya shiga wannan ramin. To wayancan kuma masu imanin na farko kenan. Allah ya ce wa zulzil, an jarrabe su, an girgiza su, an je fagen yaƙi, an jarrabe su. Muga yadda aka gudanar da ainihin yaƙin Uhud. Bayan sun yi murna a yaƙin Badar, Allah ya ba su nasara. An zo yaƙin Uhud, annabi ya tsara yadda za a gudanar da yaƙi. Ya ce ga yadda za a yi, a yi kaza, a yi kaza, kowa ya tsaya inda yake. Ya aje mutane a kan saman Jabalin Rumat, ya ce kowa ya tsaya nan, duk abin da kuka ga ya faru a can ƙasa kar ku sauka. Amma saboda kaddara ta Allah, Allah ya tabbatar da abin ne don ya kaddarta abin da ya kaddarta, ko kuma don abin da ya kaddarta ya tabbata. Bayan an yi abin da ake yi, Allah ya bar nasara akan kafirai, an kore su sun ji wahala. Mumine sun to sun fara kwasar ganima. Wayancan da aka aje saman Jabalin Rumat da suka ce ai yaƙi ya riga ya ƙare, don haka sai suka sabko. Bayan kuma an ce kada su sabko, jagoran suna cewa annabi ya ce duk abin da ya faru kada mu sauko ha. Ce kai, ai yaƙi ya ƙare, ana hawan kaya kawai, mu sai a bar mu ga kan ana hawan kaya mallan, kuma kai ka ce mutanen nan ga ka san ɗan adam shi dai kaya. Don hakan ga aka sabko, aka baro mutum 13 a wata ruwaya. Ashe wa'annan da aka kora sun sake juyowa ne saboda nan inda suke suna jin wahala. Don haka sai suka jiyo. Kwamandan su dama ya sha kai hari wurin, suna mai kadda wannan harin. Yana son lokacin da abin ya yi tsanani ya koma ya haye wannan dutsen, amma saboda akwai waɗannan zaratan na yaƙi saman wannan dutsen, sai suna mai kadda su. To yanzu kuma sun riga sun sauko, don haka sai suka jiyo saman wannan dutsen. Don haka ga sai al'amari ya juya, suka fara sako bamabamai da halbe-halbe, murna ta koma ciki. Sahabbai suka fara jin ko ina ta kai ainihin abin nan halbi nan, al'amari ya rikici, aka fara gudu, aka tsere, aka kashe sahabbai masu yawa, kai har ma aka fara halbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ma suka yana cewa ai sun kashe manzon Allah. Irin wannan farfaganda aka fara yin cewa ai sun kashe manzon Allah.
Shi a wannan lokaci akwai sahabban da suka kewaye manzon Allah. Kowa yana jiran duk harbin da za a yi ya zo gare shi, amma kada ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da kowa ya tsere, mahi yawan sahabbai kowa saboda bala'i yayi bala'i, aka gudu, aka bar manzon Allah shi kaɗai da wasu ainihin wata sahabbai kalilan tare da shi, suna kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci kafin suka ce ai sun gama da manzon Allah. Dubara su akan wannan saboda su jefa rauni a cikin zukatan bayan Allah. A to kuna yaƙi an ce an kashe babban kwamandan gaba ɗaya, ai shi kenan zaka ce to ai ba a je ba ka shiga don me kake? Ashe ba su kashe manzon Allah ba, amma dai manzon Allah ya ji rauni, an kare mai haurukan gaba, an tarɗe mai laɓa guda biyu. Don haka manzon Allah yana fagen yaƙi yana ta kiransu, yana cewa halumma halumma, ku juyo ku dawo. Dan manzon Allah baya gudu. Sannan da aka fara dawowa, aka fara dawowa, aka fara sake mai martani kuma Allah ya taimaka aka kore su. To bayan an ƙara yaƙi, ga manzon Allah cikin rauni, hankalin sahabbai ya tashi. Suka ɗauko manzon Allah suka kashi bayan wani duci. Wani duci ne mai lungu sosai, aka zo aka aje manzon Allah na wannan wurin, ana treatment ɗin shi. A wannan lokacin kafirai suka an watse, suka dawo, sun san akwai wani lungu nan, amma dai ba su tunanin manzon Allah yana nan tare da su. To haka anan kafiri ɗaya ya ɗage mana yana cewa afikum abin nan shi tambaya, a cikin ku akwai Abdullahi bin Quhafa, a cikin ku akwai Sayyidina Abubakar? Sahabbai suka ce ya manzon Allah, ka tambaye suke, me za mu ce musu? Manzon Allah ya ce ku ƙyale su. Suka sake tambaya, a cikin ku akwai Sayyidina Abubakar? Sahabbai suka ce ya manzon Allah, me za mu ce musu? Manzon Allah ya ce ku ƙyale su. Suka sake tambaya, a cikin ku akwai Umar bin Khattab? Domin suna ganin idan akwai waɗannan mutane guda biyu to har yanzu yaƙi bai kare ba, don ba a kashe addini ba. Suka je suka ce masa habban manzon Allah, suka ce manzon Allah ga abin suka tambaya, me za mu ce musu? Ya ce ku kare su. Bayan sun ji babu amsa, sai suka ce ugul humul, ma'ana gumakanmu sun yi nasara. Sai suka je wajen manzon Allah suka ce ya manzon Allah, ga abin suka ce, me za mu mai musu martani? Sai manzon Allah ya ce yanzu kan sun kutsa cikin haƙƙin Allah, kuma ya san musu martani. Ku ce Allahu a'la wa ajal. Gaba ɗaya sahabbai suka ce Allahu a'la wa ajal. Allah shine mafi girma, mafi daraja, babu wani gunki wanda da daraja. To da manzon Allah ne fa aka samu wannan jarrabawa, aka kashe sama da mutum 70 a wannan yaƙin. A wannan yaƙin ne aka sayar na Hamza. A wannan yaƙin ne aka kashe Mus'ab bin abin nan. Yaƙi ne da manzon Allah ya samu damuwa, musamman kashin da aka masa na Hamza. To wannan mu'mine ne yan uwa, sun samu jarrabawa a rayuwa kan wannan addini. To ta yaya za ku ce ku riƙe addinin Allah, Allah ya ƙyale ku?
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Allah ya ce minal mu'minina rijal, daga cikin mu'minai akwai mazaje zarata. Minal mu'minina rijalan sadaqu ma ahadullah, sun gagganta abinda suka yi wa Allah alƙawari na cewa za su ba da rayukansu don daga addinin Allah. To yan uwa, bayan wayannan mutane sun bi Annabi Isa, sun haɗu da ƙalubale da jarrabobi da shi ma kansa Annabi Isa. Ai a wannan lokacin ne aka yi yunƙurin a kashe Annabi Isa. Aka bi shi don a kamo shi a kashe shi da shi da mabiyansa. Ya shiga wani gida. Yana shiga wani gida sai Allah ya ɓoye Annabi Isa alaihi salatu wasalam.
Don haka sai wani ya fito, sai aka ɗauki kamannin Annabi Isa aka sanya ma wannan mutum. Don haka yana hitowa sai aka ce ga ya dawo, ya dawo. Sai aka kama wannan mutum, aka kashe shi, aka tsire shi. An gane ko?
Na'am.
Shi ne da ma'ana cross ko? To amma hakikani ba Annabi Isa ne ba, Allah ya ba mu labari. Wa ma qatalu wa ma salabu walakin Shubbiha lahu.
وما ولكن شبه لهم.
Allah ya ce wa ma qatalu, ba su kashe shi ba, wa ma salabu, ba su tsire shi ba. Wannan ba Isa ba, ba Isa ba ne. Wannan cross ba Isa ba ne wallahi, inji Allah. Kuma a ƙarshen ma alƙiyama, kamin ta tsayu, Annabi Isa zai dawo. Farkon abin da zai fara yi, wannan abin cross shine zai fara kakkarewa. Haka manzo Allah ya ba mu labari. A aqidan mu akwai imani da dawowar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Yana cikin manyan manyan alamun tashin kiyama. Annabi Isa zai dawo ya kakkare gumaka, ya kakkare cross cross. An gane ko? Ya shimfiɗa arziki. An gane ko? Ya ɗora jizya akan waɗanda ba su yi imani da Allah ba. A lokacin aka ce zai ba da arziki, zai ba da arziki, zai ba da arziki, har sai an ba ka arziki ka ce me za ka yi da shi? Kai, Annabi ya ce sai an waye gari sujuda ɗaya ta fi duniya da abin da ke cikin duniya. Ka hisan ma ka je kawai ka yi sujuda ma da ba ta duniya ba, saboda arziki kowa ya yi. To ka lokacin kaya, kowa da kowa. Haka manzo Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wasallam. An gane ko?
Na'am.
To shine sai Allah ya ce wa makaru, sun kulla makirci, dubaru na ƙoƙarin ya za su yi da shi, su halakar da shi. Wa makarullah, shi ko Allah ya kulla nashi makirci. Malamai suka ce sun kulla makirci na yadda za su yi da shi, shi ko Allah ya kulla nashi dubaru ta yadda zai tseratar da shi. Don hakan ga sai zamanto Allah bai ba su ikon kashe shi ba, sai aka ɗauko kamannin Annabi Isa aka sanya ma wannan mutum da ya fito daga inda Annabi Isa ya shiga. Da haka Allah ya ce ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba, walakin shubbiha lahum, sai dai an yi musu kama ne kawai da Annabi Isa. Kuma saboda wannan ne Allah alƙawarin zai dawo, kamar yadda za mu ji nan gaba kaɗan. Ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Duk abin da za ka yi na dubaru na ga cewa ka karya wannan da'awa ta Allah, to wallahi ba za ka iya ba. Allah ya yi ƙarfinka. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah ya ce idh qala Allah inni mutawaffika, lalle ni zan karɓe ka, wa rafi'uka ilayya, kuma zan daga ka zuwa gare ni, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, kuma zan tsalkake ka daga waɗanda suka kafirce maka, ma'ana waɗanda suka kafirta suka imani da kai. Wa ja'ilul ladina tabauka, kuma zan sanya waɗannan da suka bi ka suka yi imani da kai, su ne alhawariyun alladhina qalu nahnu ansarullah, ko waɗannan da suka ce mu ne mataimaka addinin Allah, mun yi imani da kai, mun yi imani da abin da aka saukan mu manzonka. To waɗannan da suka faɗi wannan magana, Allah ce za mu sanya su fauqan ladina kafaru, sama ga waɗanda suke kafirai. Allah aya ba tana magana ne ba akan al'umma Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Amma kafirai in suka zo wurin da'awa, wurin bushara, cikin abin da aka yi majahilan addini waɗanda musulmai ne ba su yi karatu ba, sai a ce ai a cikin Qur'ani ma Allah ya gaya muna, Allah ya yi alƙawarin zai ɗaga mabiya Annabi Isa sama ga waɗanda an mabiya Annabi Muhammad. Sai kuma a karanta wannan aya, Kuma kai an musulmi sai ka ji an fassara larabci ne ko? Ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Allah ya ce wa ja'ilul ladina tabauka, za mu sanya wa'annan da suka bi ka. Sai a ce su waye mutanen Annabi Isa? Sai a ce ai mu ne mutanen Almasihu ko Kiristoci. Sai a taɓa. To Allah ya ce zai sanya mutanen Annabi Isa fawqa alladhina kafaru, sama da wa'anda aka kafire. Ku ne aka kafire. Duk wanda ya bi Annabi Isa ba kafiri ne. Don haka sai a jawo ka. Ita ko ayat tana magana ne da Annabi Isa da kuma mutanen Annabi Isa na lokacin da yake raye, a lokacin babu Annabi Muhammad raye. An gane ko? Yana magana ne akan Allah zai daga daraja wa'annan hawariyun, wa'annan al-ansar. Allah zai daga su, zai daga darajar su, su da ake yunkurin a kaskanta, a wulakanta su a lokacin Annabi Isa. To Allah zai daga darajar su fawqa alladhina kafaru, sama ga wanda suke kafirai, wanda suka yi yunkurin kashe Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Za mu daga darajar su ila yawmil qiyamati, har zuwa tashar kiyama. Don haka duk mutumin da ya imani da Annabi Isa a lokacin da Annabi Isa yana raye, kafin bayyana manzon Allah, ya yi imani da Annabi Isa, ya yi imani da abin da Annabi Isa ya zo da shi, wallahi mutum ne musulmi ne kuma da shiga aljanna. An gane ko?
Na'am.
Amma inda al'amarin yake, kai imani da Annabi Isa, ka bi Annabi Isa bayan bayyanan manzon Allah, to nan ne imanin ka ba imani ba. An gane ko?
Na'am.
Nan ne imanin kake ba imani ba, saboda shi Annabi Isa ya baka labarin in ya wuce akwai annabin da zai zo, kuma ya ce in ya zo a bi shi. Dama shi ne zai zama raye a wannan lokaci, zai bi Annabi Muhammadu. An gane ko? Sallallahu alaihi wasallam. To kai ko sai ka ce ya bayyana baka imani shi, zaka shi ya karya ma imanin ka da Annabi Isa alaihi salatu wasallam, domin ya nuna kai kanka hadda abin da Annabi Allah ya kuma Annabi Isa baka imani da shi ba. Don a cikin abin da aka so gama Annabi Isa alaihi salatu wasalam akwai labarin Annabi Muhammad, annabin da zai zo, da halayensa da ɗabi'unsa da ma sahabbansa, to an ba labari. Don haka ba abin da ya hana ku imani da shi illa hasada da kiyayya da ganin ya zo ba cikin inda kuke buƙatar ya zo ba. An gane ko?
Na'am.
To Allah zai sanya mabiya Annabi Isa na lokacin da yake raye su zamo sama ga waɗanda suka kafirce mishi ila yawmil qiyamati, har zuwa tashar kiyama. Thumma ilayya marji'ukum, sannan kuma Allah ya ce a gaya muku lalle zuwa gare ni ne marji'ukum, makomako take. Kowa zai gama ya koma wurin Allah, da waɗanda suka yi imani da Annabi Isa da ma suka kafirce ma Annabi Isa, duka dai za a koma wurin Allah. In an zo wurin Allah me zai faru? Fa ahkumu bainakum, sai in yi hukunci tsakaninku, in ji Allah, fi ma kuntum fihi takhtalifun, a cikin abin da kuka kasance kuna saɓani a kansa. Wasu sun ce Isa dan Allah ne, wasu sun ce dan wasu sun ce Allah ne, wasu sun ce a'a, wani yanki ne na Allah. To duka za mu haɗu da waɗanda suka yarda Annabi Isa bawan Allah ne, manzo ne na Allah, Allah ya aika da sako a lokacinsa, da waɗanda suka ce dan Allah ne, da waɗanda suka ce Allah ne, to duka ɗaya za a haɗu a wurin Allah, kuma Allah zai hukunci. Fa amma alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, fa u'adhibuhum, Allah ce zan azabtar da su azaban shadidan, azaba mai tsanani gobe alkiyama. Zan azabtar da su fi duniya, a nan duniya, domin zan sauka musu da kaskanci da wahala da talauci da damuwa a nan duniya, saboda sun kafirce mini. Don haka duk inda kake gani kafiri cikin ni'ima, to wallahi a wurin Allah kaskantacce ne, kuma a wurin Allah cikin wahala yake. Wa ma lahum min nasiri, kuma Allah ya ce gobe alkiyama ba su da mataimaka waɗanda za su hana ai musu azaba. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai. Allah tabaraka ta'ala shi ba mu iko aiki da shi.